Rayuwata.
Masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke muku fatan alkhairi da fatan za mu kasance lafiya. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya kalli batun samar da makarantun allo na kwana na mata a jihar Kanon Najeriya, wanda kuka ji mu da Maryam Ishaq, ɗalibar makarantar wadda aka fi sani da Data Allo.
Shekara ta 20.
Ga ki budurwa, ga ki a makarantar allo, yaya kike ji?
Gaskiya ina alfahari da wannan karatu da nake a makarantar allo, saboda na yi sauka kuma na yi hadda, yanzu gashi ina matakin satu, ma'ana rubuta Alƙur'ani da ka. Gaskiya ina alfahari da haka kuma ina jin daɗi.
Malama ta farko, gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Balaraba mai kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya, kuma sarauniyar Kinkinau. Gaskiyar magana, mun yi murna da samun wannan makaranta na mata da aka buɗe, na kaman a ce tsangayoyi kenan. Za su dinga rubutawa ne suna karanta shi. To alhamdulillahi. To amma wani hanzari ba gudu ba, ya kamata a sa musu matakan tsaro. Ya kasance akwai tsaro kuma ana duba su. Tunda maza ma a jami'o'i gashi nan ya suka ƙare, ballantana a ce mata, makarantar bodin na mata. Ni shawaran da zan ba da a nan, ya kamata a ce a samu masu kula da su, kuma ya kasance ba sa yawo, ba sa wani fita inda za a ce ba a gansu ba har a zo a samu wani matsaloli daban. To ya kamata a ce an samu tsaro kuma an sa musu ido. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya kasance ci gaba ne ga mu mata da 'ya'yayenmu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu gidan rediyon Faransa. Makarantar mata da aka buɗe na allo. To, muna fatan Allah Ubangiji ya sa hakan ya zama silan ci gaban karatun Arabic na mata. Allah kuma ya kare ya kuma tsare, da fatan kuma za a sa matakan tsaro. Su wa'innan hukumomin da suka ƙirƙiri makarantar ya kamata a ce su ɗauki matakan tsaro kuma a rinƙa sa idanu a kan 'ya'yan.
Assalamu alaikum filin rayuwata, mai magana baban Fatima Garnasko Gangam, ƙaramar hukumar mulki ta Shagari, Sokoto State, Nigeria. Maganar gaskiya, ni ganau nake ba jiyau nake ba, na gani a namu yanki ya kasance cewa 'yan mata na ga sun je wurin yawon almajiranci, kuma gaskiya abin bai min daɗi ba, bai ban shawa ba. Ina kira uwaye su yi tsoron Allah, su riƙe ɗiyansu ga hannunsu, in za su son su samu ilimi su sa su islamiyya ta zamani, insha Allahu za su samu ilimin na boko da na arabi.
To a maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan yadda al'ummar musulmi a faɗin duniya ke shirye-shiryen fara azumin watan Ramadana. Da yawa daga cikin al'ummar ƙasashe masu tasowa na kokawa kan yadda azumin ya zo musu a cikin halin ni'yasu. Kun ji mu da wani magidanci daga Jamhuriyar Nijar mai suna Malam Abdu.
To sai dai mu ma Allah godiya, saboda gaskiya wannan shekara ta bana irin matsalolin da ake ciki wanda yake kowa ya sani sai na ne, gaskiya bana akwai matsala ƙwarai ba karama ba, tunda in ka ɗauki ɓangaren abincin nan gaskiya bana kan shi damar da ta kanta ai ba kowa ba ne same shi. Gaskiya bana akwai matsala ƙwarai, abin komai ya tauri. Gani yanzu nan in ya gabato haka masu maihan masu gidaje wasu tuni kowa tanadi abin da za a sarrafa cikin azumin nan. Wato in ka ɗauki misali kamar hatsin za a yi kunu, wani kumbar su tuni sun daka sun aje.
Mai ra'ayi ta gaba, muna tare.
Bisa shirye-shiryen azumi, Ubangiji Allah ya sa ya zo lahiya ya tarda mu lahiya. Mu dai alhamdulillah mun gode ma Allah. Ana kukan tsadar rayuwa, tsadar rayuwa, gaskiya mutane ba su da godiya Allah. Inda za ka sayan abin $10, abin 20 wanda za ka buƙatar ka da shi, don ka kashe don $20 da za ka kashewa ko $10 ko $100, abin da za ka kashewa ka ci ka samu lada gare shi. Amma mutane suna kuka, mutane ba su da godiya Allah. Mutane ku zan godiya Allah. An sani kumarsan ƙanana ƙananan kumarsan in manya sun ka saido musu kaya su suka zuwa su zo su yi tsada gare shi. Kuna magana da Malama Ramatu Isaka, mamba ta masu kira da saurare na rediyo na duniya duka.
Daga nan babban birnin Yamai an koma gida birnin Kantagar Hanga.
Barkanmu da warhaka. Da farko sunana Madan Adama daga nan jamhuriyar Nijar, jihar Zinder. Ina ma kowa fata alkhairi. Hakika kayan masarufi alhamdulillah, an gode ma Allah, tunda dai ga kayan ɗanye nan ba laifi kadaran kadahan. Farashi daidai ruwa daidai tsaki, sai dai matsalar abin da za a sayan ne dai sai a hankali. Ana fama da ƙaramcin kuɗi, kuma Allah Ubangiji ya gwada mu wata Ramadan ya zo lahiya. A fara lahiya a ƙare lahiya, kuma Allah ka ba mu abin da za a ci a sha, a yi kyauta a yi sadaka. Ina muku fatan alkhairi.
Sunana Al'amin Kabir bayan dai autan matasa kuma ɗan ƙungiyar Muryar Matasa Afirka daga nan birnin Katsina. Hakika wannan azumi bana ya zo mamu cikin yanayi na godiya Allah dai. Diba da halin da ake ciki na ƙarancin kuɗaɗe a hannun jama'a da kuma yadda sauran abubuwa suka yi tsada, su man fetur da sauransu, duk da dai ana samun sauƙin abinci, sai dai ba kowane talaka ke da kuɗin da zai saya ba. Da fatan Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwa.
A maudu'i na ƙarshe, shirin Rayuwata ya kalli batun yadda a birnin Kebbi da ke jihar Kebbi a tarayyar Najeriya aka aurar da marayu sama da 200 bisa ɗauke musu nauyin ɗawainiyar da ke cikin aure, wato dai kayan ɗaki, tare da ba su jari. Mun tattauna da matashiya Hafsat Muhammad.
To gaskiya za ta tsarkake al'umma da dama ku ba kaɗan ba. Dan ni kai na wala budurwa nake, ban yi aure ba. Amma dai wallahi duk dai mace ko uwa waɗanda sun ka samu wanga abu, wala babu abin da za a cewa sai dai a ce alhamdulillah. Murna babu yadda za ka faranta shi wallahi, sai dai Allah Ubangiji dai hide saka da alkhairi, amma wallahi duk yadda ni faɗa ma yadda ni ji daɗin wanga abin, wallahi na yi ƙarya.
Mai ra'ayi na gaba, muna tare.
Mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Alhamdulillah, wannan bawan Allah da ya taimaki wa'annan marayu ya aurar da su kuma ya ba su jari ga mazaje, su kuma mata ya masa kayan ɗaki, Allah ya saka mai da alkhairi. Da fatar masu arzikin mu da Allah ya huwace mana su a nan jihar Kebbi za su yi koyi da ire-iren wa'annan bawan Allah da ya wannan tallafi. Da yawa zaka ga yarinya ta kai munzalin aurar da ita akan rashin abin aure ga marayun, ga marasa ƙarfin ba aurar da ita ba. Namiji yana son aure, rashin kwakwaran jari ko aikin yi bai yi aure ba, amma irin wannan shi zai sa a rage ma hatta zinace-zinace na rashin yin aure. Kuma Allah ya saka mai da mafificin Allah. Alhamdulillah, mu jihar mu ta Kebbi muna samun waɗanda ke fitowa suna irin wannan jihadi. Ko a kwanakin nan mun samu wani shi ma bawan Allah, Injiniya Manar Musa Jega, da ya tallafa marayu da marasa ƙarfi da kuɗin makaranta har mutum 450. Ba ƙaramin taimako ne ba wannan. To muna kira ga masu hannu da shuni, masu arzikin jihar Kebbi su yi koyi da irin waɗannan bayan Allah.
Sunana Mamman Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Boriyar Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. To ina taho albarkacin bakina akan hoɓɓasar wani mai hannu da shuni jihar Kebbi yayi na armatar da 'yan mata kusan 100 da ƙari. To gaskiya muna mai fatan alheri da ana samun irin waɗannan mutane masu armarsa 'yan mata marayu. Yau kaga da an rage wasu al'amura wanda ba su dace ba kamar aikin banza, ga shi da yadda abubuwan da ba su dace ba. Muna fatan masu hannu da shuni wanda Allah ya hore ma Nijar da Najeriya a yi ƙoƙari a zan samun waɗanda ba su da ƙarfi a yi musu aure maza da mata, ka gani sai a samu zuri'a ɗayyaba.
Masu sauraro, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai.
+2349088888990.
Muna sauraron ku. Madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, sai wani lokacin idan mai duka ya kai mu. A madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI. Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake muku fatan alkhairi.